Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana nadama kan hare-haren da ƙasarsa ta kai a wasu yankuna a Gabas ta Tsakiya, inda ya nemi afuwar ƙasashen da lamarin ya shafa. A cikin wani jawabi da ya yi, Pezeshkian ya ce manufar Iran ba ita ce tada rikici da ƙasashe makwabta ba, sai dai kare kanta daga barazanar tsaro da take fuskanta. Ya ƙara da cewa gwamnatin Iran ta umarci rundunar sojin ƙasar da su dakatar da duk wani hari kan ƙasashe makwabta, sai dai idan wani hari ya zo daga gare su ko kuma aka yi yunƙurin kai farmaki kan Iran. Wannan mataki dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar rikici zai iya ƙara tsananta a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman bayan jerin har-haren da suka faru tsakanin Iran da wasu ƙasashen yankin, ciki har da Isra'ila. Masana harkokin siyasa da tsaro na ganin cewa wannan furuci na shugaban Iran na iya zama wani yunƙuri na rage tashin hankali a yankin, tare da kwantar da hankalin ƙasashe makwabta da kuma ƙasashen duniya. Sai dai wasu na ganin cewa har yanzu ana buƙatar ƙarin matakai na diflomasiyya da tattaunawa tsakanin ƙasashen yankin domin tabbatar da ɗorewar zaman lafiya. Rahotanni sun nuna cewa ƙasashen yankin na ci gaba da bibiyar matakin da Iran ta ɗauka domin ganin ko hakan zai taimaka wajen rage tashin hankali da kuma hana rikicin ƙara yaɗuwa. Masu sa ido kan harkokin siyasa na cewa idan aka ci gaba da irin wannan kira na zaman lafiya da kuma tattaunawa tsakanin ƙasashen, hakan na iya taimakawa wajen samar da kwanciyar hankali a yankin da ya daɗe yana fama da rikice-rikice. Ƙarshen rahoton kenan. Idris M. Idris Damaturu, FBM Hausa International.